Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Gabannin fara bukukuwan Takutaha a gobe Asabar, Shehun Malami Sani Jambulo ya ce cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ana raye-raye da sunan maulidi fa biɗa ne. Yayin da wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ya shawarci jami'an tsaro kan su kama duk wani ango da amarya da aka samu an yi kilisa an kuma gwaggwabje 'ya'yan mutane ko an yi kisa. Su kuwa al'ummar unguwar Sani Mai Nage sun ce nan gaba kaɗan za su zayyana sunayen wasu 'ya'yan shafaffu da mai da suke ba wa 'ya'yansu dawakai suna gwaggwabje 'ya'yan talakawa a yankin. Kirsi ya rage aikaran battar uwar birai tsakanin wani lauya da alkali bayan da lauyan Yesu Butul Kalam a gaban alkalin. Lamarin da ya sanya alkalin cikin fushi ya tashi tare da fadawa cikin camba. Sai a biyo mu don jin yadda za a gauraya. Za mu ji yadda ta wakana kan wata shari'ar 'yan gidan haya da ake zargi ɗaya ta sace tukunyar gas ɗin ta ɗaya ta sanya a cikin kwaba. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau ne jajiberan tsamiya na ranar Takuta ha sadaka ta Annabi, wato dai ranar sunan ma'aiki. A gobe Asabar ne ake sa rai za a gabatar da shagulgulan wannan rana ta Takuta ha. Kowace irin wannan rana dai al'umma kan fito kan tituna, wasu suna shagali da kiɗe-kiɗe domin dai nuna farin cikinsu ta wannan rana ta samuwar ma'aiki. Kuma irin wannan rana ne Shehun Malami Sani Jambulo shi ma dai kan fito da jama'arsa a kewaye gari domin dai nuna farin ciki da nuna wannan rana ta Takuta. Ko da yake dai Shehun Malami Malam Sani Jambulo ya ce a dakata a tsaya tsayi, domin kuwa cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ana rairaye wannan fa bid'a ce wacce kuma take a fili. Don haka ya ce bai kamata ba.
Irin cuɗanya da mata, wasu an gaya min har wasu kiɗa ake mata suna rawa da tsalle, ya saba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ga mata namiji ya shiga cikin maza wai ina tsalle jazaba, wanda kai ka san ƙarya ne, fasikanci ne ya kai shi. To Allah a kame, ya zama layin matan daban, layin mazan daban. Kar a cuci wani, Allah ya hana, annabi ya hana. Kada wani ya ɗau wayar wani ko ya ɗau kuɗin wani ko ya fake da manzon Allah. Wannan azabar tana da girma, tunda annabi ya ce mana khairul muslimi man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Har ila yau Sani Jambulo ya bayyana yadda ake yin ladduba da adaf na wannan rana ta Takuta.
Ana yi ne dan wanda mu muka fito saboda shi. Idan da mun fito ba dan annabi ba wanda zai ku, amma tunda mun fito dan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu nuna wa duniya cewar ma'aikiya da masoya muna murna da muka samu fiyayyen halitta aka ce shine annabinmu. Kuma mu guji duk zage-zage da ya zama an tsokani wani dan aƙidarsa ko dan makarantarsa ko da malaminsa, ba siffar Rasulullahi ba ce. In muka guji irin wannan da abubuwan da yake yi, wala Allah za mu samu abin da muke so, kuma mu wanye da ladan da muke nema, ƙara samun kusanci da manzon Allah.
To da yake yan magana kan ce lokacin abu a yi shi, shi ma Malam Kabiru Sheshe wani marubuci ne a nan Kano wanda ya jima yana gabatar da rubuce-rubuce akan irin waɗannan ranaku, ya kuma yi rubutu akan wannan rana ta Takutaha, ya yi mana bayani kan yadda wannan rana ta Takutaha ta samo asali.
Akwai saɓani na ita kanta kalmar Takutahar. Wasu suna ganin ita kanta kalmar Takutahar tana nufin Allah ya maimaita mana. Wasu kuma suna ganin ai sunan ma ma'aiki ne ita kanta kalmar ta Takutaha. Wasu kuma suna ganin ai suna ne na 'yar babban malami na Madabo wadda ake ce mata Taku. Takutaha ta samo asali ne daga lokacin da al'umma musulmi suke gudanar da wannan taro. Wato akwai maguzawa da suke kewaye da su a ɓangaren unguwar Madabo da Dutsen Dala. Suna yin hijira daga wannan sashe zuwa ƙauyukan da suke kusa da Kano domin su tare, sai su ce ai wannan Takutaha, ma'ana wannan taku ce fa. Wasu suna ganin kalmar Takutaha ta samo asali ne daga wannan. To Allahu ya alamu.
To Allah Ubangiji ya kai mu goban, da kuma fatan za a gabatar da shagulgulan lami lafiya. To yanzu kuma sai mu koma kan batun da ludayinsa ke kan dawo, wato dai labarin sukuwar dawaki da ake bambanke 'ya'yan talakawa a unguwanni. A baya dai filin Inda Ranka ya fara yin bincike don gano wani waje wanda a nan ne ake karɓar takardar ba da izinin gabatar da kilisa a Kano.
Sannan kuma filin Inda Ranka ya gano yadda jami'an tsaro su ma ke taka muhimmiyar rawa wajen bawa masu kilisa kariya. Kuma tun a baya dai masarautar Kano da rundunar 'yan sanda sun sanar da hana kilisa a kafatanin jihar Kano. To amma dai a iya cewa a tun lokacin wannan doka bata samu gindin zama ba, domin kuwa kai ka ce yanzu ma aka ba da dama ko kuma aka kakaba dokar yin kilisa a faɗin jihar Kano. A baya dai mun kawo muku yadda 'ya'yan shafaffu da mai ke yin amfani da kilisa wajen bankaɗe 'ya'yan mutane. Har ma a wancan lokaci muka kawo muku labarin wata mata wacce take ta kuka bayan da masu kilisa suka make mata ɗanta, har ma ana zaton wannan yaro ya riga mu gidan gaskiya. Mun dai kawo muku kusan misalin wasu yara bakwai da ake zargin duk kusan ajalinsu yana tattare da 'yan kilisa waɗanda suke bambanke su a gurare daban-daban. Akwai kuma tarin faɗace-faɗacen daba da yake faruwa da kuma ƙwacen waya a duk lokacin da aka gama bikin kilisa. To wai shin me isa matasan da ke kilisa ba za su tafi filin da aka tanada domin yin kilisa ba, sai dai su shiga unguwanni? Akwai dai tambayoyin da muke ta dakon jin amsoshinsu, amma dai filin Inda Ranka ya sake komawa zuwa unguwar Gadon Ƙaya inda aka yi wani taro na 'yan unguwar ajiya. Kuma taron dai ya mai da hankali ne kacokan kan yadda za a daƙile kilisa a unguwar. Kasancewar a kilisar da aka yi a Lahadin da ta gabata an banke wani yaro ya mutu, har ma mahaifiyarsa take ta roƙon mahukunta kan a kama ta ɗauki, kasancewar har yanzu babu abin da aka yi wanda suka banke ɗan nata ya mutu. To su ma dai al'ummar Gadon Ƙayan, kamar yadda aka ce sun yi taro a jiya, to sun fitar da matsaya, har ma sakataren wannan kwamiti yau Aminu Baka Noma ƙarin haske kan matsayinsu game da kilisa a wannan unguwa.
Sunana Muhammad Shir. Wannan wani tashin hankali ne babba wanda wannan unguwa ta mu ba san shi ba. Insha Allah mun fitar da wasu hanyoyi wanda muke ganin insha Allah za su mana maganin wannan matsalar da muke ciki.
To wannan kenan. To su ma dai al'ummar unguwar Sani Mai Nage ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Samda ta ce za ta ɗauki matakin ba sani ba sabo irin na 'yan unguwar Gadon Ƙaya kan wasu 'ya'yan shafaffu da mai da su ma suka zama ƙadangaren bakin tulu a unguwar ta Sani Mai Nage, inda suke kwaso sukuwar dawaki duk ranar Juma'a da yamma, musamman galiban idan al'ummar unguwar nan ba sa nan. Lamarin da yake tashin hankalin 'yan unguwa, musamman ma mata waɗanda suke gidaddajinsu a zaune. Sannan kuma bayan an gama kilisar ana samun ƙaruwar faɗace-faɗacen daba a unguwar, wanda asali 'yan unguwar ba saba gani ba. Haka ne sanya al'ummar unguwa ƙarƙashin wannan ƙungiya suka ce ba su ga ta zama ba har sai sun ka ƙarshen kilisa. Malam Mahadi Habibu Ayuba shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi wa Aminu Baka Noma ƙarin haske game da matakin da suke so za su ɗauka.
Za su taro yara daga unguwa-unguwa, in suka taro yaran nan a zo a cika, a zo kuma a dinga guje-guje da dawakai. Mafi munin suna gamawa kuma wasu na daban a cikinsu za su zaro makamai, za su dinga bin mutane suna ƙwatar wayoyi.
To wannan kenan, da fatan Allah ya ka ƙarshen wannan al'amari. Idan za mu iya tunawa dai, wani masharhanci kan al'amuran yau da kullum mai suna Ibrahim Abubakar Gwamnati Ikon Allah ya shawarci jami'an tsaro da ma gwamnatoci a matakai daban-daban kan su kama duk wani ango da amarya da aka yi gagarumar kilisa a lokacin shagalin bikin aurensu, a kuma garkame su har sai an ɗauki mataki, musamman ma idan ya zamanto an yi gagarumar barna ta wajen hankaɗe matasa ko an kakkarya ƙananan yara. To nan gaba kaɗan za mu tattara ra'ayoyin jama'a game da wannan shawara da Ibrahim Abubakar Gwamnati Ikon Allah ya bayar. To wannan kenan. Kafin mu je ga teburin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, bari Inda Ranka ya gayyato kiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi, wacce za ta kama mana rahoto kan yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu matasa su uku a kan titin Yahaya Gusau lokacin da suka caccaka wani mutum wuka tare da karɓe masa wayar hannu. Ko da yake dai kafin su kai ga tserewa 'yan sanda sun kama su. Zinira, ya abin yake?
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a yau Juma'a. Kiyawa ya ce matasan da ake zargi, wanda suka hada da Muhammad ɗan unguwar Mandawari da Halifa da ke unguwar Zango, sai Usman Yusuf da ke Ɗandago da kuma Muhammad Inuwa shi ma a Ɗandago. Ana dai zargin matasan da sassoka wani mutum ƙarfe a jikinsa tare da yin awon gaba da wayarsa a kan titin Yahaya Gusau da daddare. Wasu daga cikin matasan da ake zargi sun bayyana yadda suka farwa mutumin tare da ƙwace masa wayarsa a wannan dare bayan sun yi masa munanan raunuka a jikinsa da almakashi.
Mu uku a babur, sai muka ga wasu a zaune da waya. Sai muka ce a je a karɓi waccan wayar ta gurin wa'ancan. Muna zuwa sai muka sauka muka je kansu. Muna zuwa za mu ƙwaci wayar, sai ɗaya ya gudu, sai aka tarfa ƙwaya ɗaya, sai wannan abokin na sai buga masa almakashin.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Abdulkarim Tukuntawa ya rawaito rundunar 'yan sandan Kano Na ci gaba da kira ga mutane da su ci gaba da sanya ido a yankunansu domin kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari a faɗin jihar Kano.
To an gaida Zinnira, masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Mai girma babban jojin jihar Kano, Justice Nura Sagir Umar, na kira ga dukkanin ma'aikatan kotu waɗanda suka yi ritaya masu karɓar fashin gwamnatin tarayya da zo babbar kotun jihar Kano tun daga ranar Litinin 17 da Talata 18 ga watan nan na goma a cikin wannan shekarar da misalin ƙarfe 10 na safe. Wannan kira ya biyo bayan tantancewar da hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasa take yi ga ma'aikatan kotu da suka yi ritaya masu karɓar fanshin gwamnatin tarayya. Ana buƙatar su da zuwa dukkanin takardunsu na ainihi tare da photocopy. Sanarwa daga Babajiba Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano.
To marabanku. Ƙirshe rage aikaran battar uwar birai tsakanin wani lauya da wani alƙali, har ta kai alƙalin ya yi tashin gaggawa daga inda yake gabatar da shari'a ya kuma faɗa can ba tare da an ƙarƙare ba. Wani lamari dai ya bawa masu sauraron ƙara mamaki da ma sauran lauyoyi har ma da firaskita da ɗan wanka, duba da ganin yadda alƙali ransa ya ɓaci. Lamarin dai ya faru ne a babbar kotun tarayya da ke lamba 2 ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Yunusa, lokacin da yake tsaka da shari'a ta ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dala, wato Nura Lawan. To anan ne dai lauyan PDP barista Faisal Bashir Folarin ya tashi yake magana kan yadda shari'ar ke tafiya, inda kuma kotun ta dakatar da shi kan cewar bayaninsa ya wadatar idakata haka. Nan fa Folarin Sho daɗin bayani ya zarme ya ta bayani, har sai da alkali ya dakatar da shi har sau huɗu, amma ba tare da ya taka wa bakinsa birki ya sanya linzami ba. Ya ci gaba da azarbabin zance. Lamarin da ya fusata alkali har ta kai ya fusata ya tashi ba tare da niyya ba, ya kuma shige cikin ɗan ofis ɗinsa ya ci gaba, ran manya fa ya ɓaci. Lamarin da ya sanya sauran lauyoyi da ma masu sauraron shari'a suka nuna takaici da damuwa kan abin da wancan lauya Fularin Sho ya yi, kuma hakan ta sanya zaman kotun ya tashi a yau ba tare da an karkare ba, kamar yadda wakilin Baka Noma ya rawaito. Ko da yake Baka Noman ya yi ƙoƙarin jin ta bakin wannan lauya don jin shin me ya kai shi ga wancan al'amari. To amma dai ya sa wa bakinsa amawale. Yanzu dai abin jira a gani shine lokacin da za a koma zaman kotun, shin za a ci gaba da ba wancan lauya dama a ci gaba da wannan zance ko kuma ya abin zai kasance. To sai a kasance da mu. Yanzu kuma sai yadda ake ci gaba da zaman 'yan murna a gidajen haya, inda ake ci gaba da samun rahotanni yadda zaman gidajen haya ke zama bambarakwai, wai namiji da suna Hajara. To a yau ma dai an kuma yin taho mu gama, domin ko wasu 'yan gidan haya ɗaya ne suka gurfana a gaban kotu, inda guda daga ciki ta zargi abokiyar zamanta da sace mata tukunyar gas ɗin girki ta kuma sanya a cikin kwaba. To ko me dalili? Wakilin Baka Noma ina da ci gaban labarin daga kotun da ma wasu.
Tun da fara da an gurfanar da Hafsa Yusuf a babbar kotun majistire mai lamba 13 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajiya Halima Aliyu. Lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Jamilu Abubakar ya roƙi kotu da a karanto wadda ake tuhuma. Kotun kuma ta umarci jami'arta wato Ramlat Tanimu ta fassara mata kunshin tuhumar wanda ya ƙunshi tuhumar sata wanda ya saba da sashen 287 na kundin Penal Code. Amma bayan karanto mata ta musanta. Ana dai zargin Hafsa da ɗaukewa abokiyar zamanta wato a gidan haya wata tukunyar gas kuma ta sanya ta a cikin kwaba. Ko da aka matsa bincike sai aka gano ta a cikin kwabar, hakan yasa daga bisani ta amsa laifin nata. Kotun kuma ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 3 ko tare naira 8,000 sakamakon neman afuwar da ta yi. Kuma kotu ta waye mai gabatar da ƙara ko an taɓa samunta da wannan laifi. Mai gabatar da ƙara ya ce a saninsa ba su taɓa samun da wani laifi ba, hakan yasa aka yi mata wannan hukunci.
Kotu.
Can kuwa daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yunusa Adamu, a can ma an gurfanar da wani matashi mai suna Sadiq Mustapha bisa kunshin tumar samunsa da kayan maye, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta kafa masa shaidun ikirari. Da ƙarshe ta wanke masa hukuncin bulala 80 da kuma ɗaurin talala, wato zai kwashe watanni 2 yana share masallacin Juma'a na sarki, kuma an danka shi a hannun jami'in gidan gyaran hali wato ASC Abdu Mu'azu Dan Hajiya domin kulawa da shi.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai wata tataɓarza da take faruwa a can jihar Kogi kan batun mallakar kamfanin siminti na Dangote da ke garin Obajana. Tun a farkon watan nan ne wata rigima ta ɓarke tsakanin gwamnatin Kogi da kuma wannan kamfani na Dangote, wacce har ta haifar da gagarumar matsala har ta kai da an rufe wannan kamfani ya kuma dakatar da harkokinsa ɗungurungun. Sai dai al'ummar jihar Kano da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya na ƙishirwar dakon sanin dalilan da ya haifar da wannan gagarumar matsala, wacce kuma da a baya ba a taɓa jin irinta ba.
Domin kuwa kamfanin na Dangote Cement da ke can garin Obajana da kuma gwamnatin jihar sun zauna tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Ba a taɓa jin komai na ɓaci ya fito tsakaninsu ba. To amma a wannan karo sai gashi ana ta neman kai ruwa rana da kanun rukunin masana'antun na Dangote da kuma ita gwamnatin jihar Kogi kan mallakar wannan katafaren kamfani. A yanzu haka dai kamfanin na Dangote ya fitar da wata doguwar takarda mai suturori da yawa wacce ta yi bayani kan yadda ta mallaki wancan kamfani. Inda sutura ta farko ta mallakar wannan kamfani da ke ƙunshi a wannan takarda ya nuna cewar tun a shekarar 1992 ta mallaki wannan kamfani kuma kan yarjejeniyar da ta dace ta mallakar kowane irin kamfani. Sannan kuma aka ci gaba da bibiya kan yadda ake mallaka har zuwa shekarar 2002, inda a nan ne wannan kamfani na Obajana ya zama cikakken mallaka na Dangote. Wasu suturori da ka cikin wannan takarda dai ya bayyana cewar kamfanin na Dangote ya sayi wancan kamfani na Obajana ya kuma cike lakadan ba adalan ba tare da dukkanin takardu wanda yake nuna cewar ya mallaka. A wata hira da aka yi da babban daraktan rukunin kamfanonin masana'antun Dangote, Alhaji Sada Ladan Baki, ya shaida wa BBC cewar rukunin masana'antun na Dangote ya mallaki wancan kamfani ta hanyar da ta dace.
Suna faɗin magana wadda ba gaskiya ba, cewa wai mun zo mun sayi kamfanin su. Ba mu saya kamfani ba, mun je an gayyace mu ne mu sa jari a cikin wannan kamfani na Obajana Cement. Mutane sun ɗauka wai Obajana Cement da kuma Dangote Cement kamar duk ɗaya ne, wai canza suna aka yi. A'a, abin da nake so mutanen duk duniya su fahimta cewa lokacin da aka kira mu sa jari, an kira mu ne mu sa layi ɗaya na kamfanin siminti wanda zai 3,500,000 a shekara.
To mai sauraro, an dai doguwar hira da Alhaji Sada Ladan Baki akan mallakar wannan kamfani na Dangote. Sai a kasance da mu a wani shiri na musamman da zai zo mai sauraro a gobe da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin cikakken shiri kan mallakar wannan kamfani. Filin Inda Ranka kuma ya ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Kogi game da wannan turka-turka, amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Kafin mu je ga takardun neman taimako, makarantar Jammaje English Academy a yanzu haka tana ɗaukar ɗalibai a babban reshenta da ke ƙofar Kabuga. Ana gabatar da darussa ne a ranakun Asabar da Lahadi, wato dai sau 2 a sati kenan, ko kuma daga Litinin zuwa Alhamis, wato sau 4 a sati kenan. Mutum na iya zaɓen tsarin da yake buƙata. Akwai azuzuwan 'yan koyo, sannan kuma akwai azuzuwan waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ba Turanci kawai ake koyawa ba, akwai karatun Litinin zuwa Alhamis, har da ma public speaking da kuma general knowledge. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da 'yan fim da ma'aikata da matasa. Masu sha'awar shiga makarantar Jammaje da ke ƙofar Kabuga sai su garzaya zuwa ofishin Jammaje Academy da ke Tal'udu Roundabout domin dai mallakar fom da yin rijista. Ana kuma buɗe ofishin Jammaje Academy a kullum tun da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Wannan dai sanarwa ce daga shi Malam Kabiru Musa Jammaje. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata 'yar jaririya da aka haife ta asibitin Malam Aminu Kano. Wannan 'yar jaririya mai suna Ma'aluma Lawan an haife ta ne babu wajen ba haya, kuma a yanzu haka suna kwance a asibitin Malam Aminu Kano. An kuma rubuta musu naira 47,000. Asibitin sun ce ba za su ƙara taɓa wannan yarinya jaririya da aka haife ta da wannan matsala ba har sai an ajiye wannan kuɗi, sannan za a ci gaba da kulawa da ita. Da haka mahaifinta ya ce yana iya bakin ƙoƙarinsa, to amma ƙarfinsa ya ƙare. Da haka ya shigo da ƙoƙon barasa yake roƙon ku ya bayan Allah ku taimaka masa da wannan kuɗi naira 47,000. Sai kuma takarda ta Suleiman Muhammad, yana fama da ciwon kansa ne, kuma yanzu haka ta ci ƙarfinsa, amma mahukunta sun nemi da riƙa masa allura akan naira 45,000, an kuma ce sai an masa ta wata 4 akan naira 200,000. Da haka ya shigo da ƙoƙon barasa ya bayan Allah yake neman a taimaka masa. Sai kuma takardar wata matashiya mai suna Maryam Ahmad. Maryam Ahmad dai ita ma tana fama da kansar mama, kuma ita ma allura za a yi mata, kuma ita ma dai sai an mata zagaye huɗu akan kowane zagaye ɗaya naira 50,000. Da haka Maryam ta shigo da takardarta take neman ya bayan Allah da a taimaka mata da koda ta zagaye ɗaya ce domin dai ta samu ta ci gaba da rayuwa. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin kiwon lafiya ta jihar Kano. Wani ɗaliba dai tana nema ku taimaka mata da kuɗi naira 49,500 a matsayin kuɗin da za ta yi registration, da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya.
Shugaban ƙungiyar Ɗanbatta Ina Mafita, Alhaji Zubair Abdulhamid Ɗanbatta, na gayyata al'umma zuwa wajen taron karama waɗansu mashahuran mutane da suka yi fice wajen inganta rayuwar al'umma a ƙananan hukumar Ɗanbatta da Makoɗa, wanda za a gudanar ranar Asabar 15 ga watan 10 na wannan shekarar da ƙarfe 10 na safe a ɗakin taron Ɗanbatta Event Center da ke unguwar GRA a garin Ɗanbatta. Sanarwa daga Kabiru Baban Zulai, jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar.
Shugaban hukumar kula da makarantun sakandaren kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Science and Technical School Board, Malam Ahmad Tijjani Abdullahi, na farin cikin sanar da jama'a cewa sakamakon intabiyu na shiga makarantun kimiyya da fasaha ya fito. Dangane da haka, ana sanar da cewa za a iya shiga shafin yanar gizon hukumar www.stsbkano.ng tun daga ranar Litinin 17 ga watan 10 na shekarar 2022 domin a bincika. Waɗanda suka yi nasara za su ga makarantun da aka tura su nan take, kuma za su iya fitar da admission letter tare da joining instruction. Ana kira da a hanzarta a duba domin za a kulle shafin yanar gizon ranar Juma'a 4 ga watan 11 na shekarar 2022. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi daraktan mai kula da bibiyar jarrabawar, Alhaji Hamisu Usman Yantandu, a lambar waya kamar haka: 08020618614.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka Zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa.